Yanzu ƙasar Amerika ta rasa yadda za ta yi ta gano yadda Jamhuriyar Musulunci ta naɗa bamabamanta na ƙarƙashin ruwa domin ta kunce su. Kuma har yanzu tana nan tana neman salon yadda za ta yi ta samu wannan bamabaman na ƙarƙashin ruwa wanda Jamhuriyar Musulunci ta girke su a bakin ruwan Hormuz da kuma wasu ɓangarori, wanda tun da aka fara faɗan nan ji suke yi kawai, gani suke yi kawai, ba su ga aikinsa ba, ba su ga aikin wannan bamabaman ba sai shekaran jiya da suka yi yaƙin dare. Sai shekaran jiya da Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsar masa jiragen su sama da takwas, wanda kuma suka tabbatar da cewa wannan bama-baman shine aka yi amfani da shi aka wargazar musu da jiragen su. Kuma sun ga aikinsa, saboda guda ɗaya ne za a saki ga baki ɗaya sai ya yi bombing ɗin jirgi. Mun kawo muku yadda jiragen suka dinga tarwatsewa a tsakiyar ruwa kenan a shekaran jiya da daddare. To yanzu ƙasar America ga baki ɗaya ne ma take ta ga yadda za ta yi ta gano ta je ta tada wannan bom ɗin a ƙarƙashin ruwa, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar wa America da cewa idan ta ga jirgin ƙasar yaƙin ƙasar America na ruwa ko kuma sojojin ruwansu sun yi ƙoƙarin dirawa ƙasar ruwansu ba, to su tabbatar da cewa za su taso sama gawaki ne. Kuma sannan za su kai mugayen hare-hare da duk jirgin da ya kusanto bakin ruwan Hormuz. Daman ba za su kusanto ba, saboda shekaran jiya sun ga yadda wannan bama suka yi aiki. Tun da aka fara yaƙi na fa ba ya amfani da su ba sai shekaran jiya. Mun kawo muku bidiyon yadda jirage suka dinga tarwatsewa lokaci ɗaya sama da jirgi takwas, wanda alatilar jiragen sai da suka janye da gurin aka dinga bin su ana ragargazar su. To yanzu ƙasar America ba inda hankalin ya tashi, ba inda hankalin ya tashi irin yadda ta ga aikin wannan ɗan ƙaramin bom ɗin. To kuma yanzu nema take ta samu hanyar da za ta je ta banye wannan bom ɗin, ko kuma ta nemi hanyar da Jamhuriyar Musulunci za ta sunce bom ɗin, abin ya gagara. Ta ce yanzu ma aka fara, kuma tana jiran ƙasar America, kuma tana jiran jiragenta. Kuma sannan akwai gurare da dama wanda aka girke su aka sa su a ƙasar ruwa, sai lokaci yayi sannan za ta fito da su. Wato Jamhuriyar Musulunci fa ta iya, in dai mugunta ce akan makiya, ta riga ta shirya kuma ta riga ta gama da su. Kawai lokaci suke jira, yaushe ne lokacin su taɓo ta sannan su gane wace ce ita. Idan ba su taɓo ta ba, ba za su taɓa ganewa ba, kamar yadda suka taɓa ta shekaran jiya ta fitar musu da shi na ƙarƙashin ruwa. Ashe ba missile ba ne, sannan kuma ba jiragen yaƙi ta tura ba, sannan ba jiragen sojoji ba ne. A'a, wannan hatsabibin bom ɗin ne mai kama da corona shine aka dinga sakar musu, yana zuwa yana bandame musu jiragen su, wanda lokaci ɗaya sai da suka asarar jirage sama da takwas wanda suka dinga bin su guri guri. To yanzu ƙasar America nema take ta ga ta sanya wannan bom ɗin, abin ya gagara. Kuma sun tabbatar da cewa idan za a saki jirage 1000, to za ta karar da su a bakin ruwan Hormuz. Jirage 1000 ba 100 ba, in dai za su zo su wuce kuma za su tunkari Jamhuriyar Musulunci ne, to za ta fara aiki da shi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Bayan barazana na cewa zai tarwatsa ƙasar Oman idan har ita ma bata bari an wuce ta mashigan Hormuz ba, Shugaba Trump na Amurka ya fito ya yi barazana mai muni ga ƙasar Oman, ƙasar da take da zaman lafiya, wanda al'umma ma aka ce ba su taɓa jin ƙaran bullet a wannan ƙasan ba, cewa muddin ta biye ma ƙasar Iran wurin rufe mashigar Hormuz, zai fata-fata da ƙasan. Sai gashi gwamnatin na ƙasar Oman ta ba da sanarwan wani sa hannu a wani daftari tsakaninta da ƙasar Iran, wanda ya ƙara sa ƙasar Iran za ta zuba jari a ƙasarta, ita ma za ta zuba a Iran, da kuma hudda na kasuwanci tsakanin Iran da ƙasar Oman. Wato a wannan yarjejeniya an ce kusan komai yanzu kowace ƙasa daga cikinsu za ta shiga da shi kyauta, kuma a gudanar da kasuwanci da zuba jari da komai da komai, wanda da ba haka yake ba. Kuma an ce akwai wasu yarjejeniyoyi da Oman ɗin da ƙasar Iran za su samu hannu, wanda ana ganin tamkar nuna yatsa ne ko kuma bijirewa ne da buƙatun Amurka, wanda an san ƙasar Oman ƙasa ce asali wanda take shiga tsakanin in rikice-rikice ya kasance a yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Oman ɗin, wato Badar Albudaiwi, ya bayyana wa'innan abubuwa tsakanin ƙasar Iran da Amurka da ƙasar Oman, wanda jami'an gwamnatin manyan ƙasashen suka samu hannu. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wai menene yasa ƙasar Amurka take jiji da kai da irin wayannan al'amuran, wanda Oman ɗin bata fito ta ce komai a kai ba, amma ƙasar Iran ta ce taɓa Oman ko taɓa mutuncin Oman taɓa mutuncin ƙasar Iran ne, kuma ba za ta amince ma duk wani barazana ma Oman ba, saboda Oman maƙociyarta ce kuma ƙasa ce ta musulmi.